صلاة الفاتحة.
Fatiha da salatul fati wanda shi
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا لا محمد يا ربنا.
In wajada sayyidun ya zama sayyidin sa huwa ilmu.
To ba ma suna da hankalin, ai shi hankali yana bin shugaban shi ne, shine ilimi. Da hankali da ilimi, to ilimi shine shugaban hankali. Saboda haka da hankali da ilimi suna aiki tare ne, amma ilimi shine shugaba, shi kuma hankali shine mai bin shi. Kaga wanda ba shi da hankali akan ce mashi mahaukaci, shi kuma wanda ba shi da ilimi ana ce mashi jahili. To kaga shi jahilci duhu ne, shi kuma hankali shi na taimaka mashi ne. Idan ba ilimi za ga ba ɗorin ya zama duhu ne kawai, amma idan ba hankali to shi ke da sai wurin ya zama shi kuma ba tantancewa, ba tantancewa. Saboda haka da hankali da ilimi kowane yana da ma'ana, amma ilimi yana gaba da hankali. Domin ba don ainihin ilimi yana da muhimmanci ba, mutane ga su nan suna da hankali amma ba su da ilimi,
Ba su da ilimi. Kada ba ruwan sashin ya faɗi fil farki bambancewa bainal ilimi tsakanin ilimi wal aqal da hankali, da yake cewa ilmul alimi wa qal aqilin talaha man alladhi minhu ma kana ala sharafa wal ilmu qala ana kharajtu ghayatuhu wal aqal qala ana rahmanu bi urba wa amsal ilmu ifsahan wa qala lahu يبين الله في فرقانه تسمى وبان للعقل أن العلم سيده وكمل العقل رأس العلم وانصرفا. علم العليم وعقل العاقل انتلفا من الذي منه ما كان على الشرفا. والعلم قال أنا خرجت غايته والعقل قال أنا الرحمن بي عرفا. فأمسى العلم إفساها وقال له من أين الله في فرقانه تسمى. وبان للعقل أن العلم سيده وكمل العقل رأس العلم وانصرفا.
Ilmin alimi, ilimin mai ilimi, wa aqalul aqili da hankalin mai hankali, iktalafa sun yi saɓani. Da ilimin mai ilimi da hankalin mai hankali ne aka yi gaddama, an gaddama, an gaddama, an yi gaddama, an mutuka gaddama. Tsakanin ilimi da hankali aka mutuka gaddama, an rasa wane ne wanda ya fi wani. Manzan lazi wane ne min ma gare su kar a haraza ya taro sharafa ɗaukaka. A haraza, a haraza ya taro sharafan ɗaukaka. Wane ne a haraza ya taro sharafa ɗaukaka? Wa fi taro ɗaukaka? Ilimi ne ko hankali ne? Wal ilmi, ilimi kala ya ce ana harasu gayatu, ni ne na taro gayan shi, gayan shi a harasu na taro gayatu gayansa. Wal aqal hankali ya ce kala ana rahmanu bi urba. Hankali ya ce to ai kuma ni aka san Allah ne. Idan ba ka da hankali kai hauka za ka gane Allah? Ai ba za ka gane Allah ban ba ka da hankali. Yawa ka zama haukaci. Ko kana da ina ka ce malam mahaukaci, to kaga ilimin ba zai amfani ba saboda malam ya zama mahaukaci. Ga yi malam malam ya zama malam mahaukaci saboda ga ilimin amma malam ya haukace. Kaga ilimin zai ba da ma'ana ba. To shi abin da hankali ya ce kenan. To saboda haka ya ce to shi ya fi ilimi, tunda shi hankali ne shi. Ko ga ilimi in da aka ce ba hankali, za ga malam ya zama ba da hankali, ya zama ilimin ba shi. Ga shi malam na da ilimi, to amma da yake ba hankali, kaga ina kuna cikin karatu ko sai ka kama wani shirme kawai yake ya zama ba hankali.
To shikenan.
To kaga nan wurin kaga aga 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 Kuma kaga da hankali ake gane Allah. Idan baka gane hankali ba za ka gane Allah ba. A gani to lokacin da shi ilimi ya ga alamar lalle fa ya taso shi, hankali ba yana neman zai kada shi. Fa afsaha ilmu ifsahan, sai ilimi ya wani irin fasaha, matukan fasaha. Wa qalu, sai ce mashi, kai hankali, bi ayyana Allah, da wannan mu ne da ni da kai fi furqanihi tasafa Allah ya tabbata da wanne ne don ma hankali a Qur'ani. Allah yana ce ma kanshi mai sani, inna Allah ala kulli shay'in alim, wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masan dukan komai. Ka taɓa jin Allah ya ce ma kanshi mai hankali? Kai hankali, ka taɓa jin Allah ya ce ma kanshi mai hankali? Tun da kake karanta Qur'ani, ka taɓa jin a Qur'ani an ce ma Allah mai hankali? Amma ana ce Allah masani ne, Allah masanin komai ne, amma ana ce Allah mai hankali? Ba ayyana Allah, da wannan mu ne Allah ita saba saba ta bi barkani a Qur'anin nashi. Shikenan sai hankali ya gane ce eh to lalle in fa magana haka nan ne a Qur'ani Allah bai taɓa cewa shi mai hankali ba ne shi, amma Allah yakan ce shi masani ne. A gani Allah alimu ne, Allah hakimu ne, Allah allamul ghuyubi ne, amma Allah ba ce maka shi alaqilu, Allah mai hankali. Tun daga bakar hanasu ba za ka ji an ce Allah shi mai hankali ba ne, sai da ce Allah mai ilimi, mai ilimi ne. Ba da lagar sai bai daga hankali annal ilma, lalle ilimi sai da shugaban sa ne. Fa kabbala laqalu, hankali ya sambanci rasar kai rasar ilimi kan ilimi, wan sarrafa ya sallama mashi kawai bi suka miƙa wuya gaba ɗaya, ya sallama mashi. Wa masallazina kabaru.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Wa masal sifatar ladina kafaru wa man yad'u ila al-huda. Allah ce misalin waɗanda suka kafirce da wanda suka kiran su zuwa ga shari'a, ka misalin ladina yuqu yasutu bima la yasma'u illa du'a wa nida. Misalin wanda suka kafirce da wanda ke kiran su zuwa ga shari'a, ka misalin ladina yuqu, wanda yake yin yana ƙara ne bima la yasma'u, da abin da baya ji, illa da'an wani da sai dai ni da'an kira wani da'an da ihu ka ya sautin laifin ba a gane shi. Laifin ma'ana huwa aibahum fi sama'il mau'iza, a wajen jin wa'azi, wa adami tadabbur da rashin luranta. Alba'ima kamar dabbobi ne tasma'u sautar rayiha, tana jin murya mai kiwonta, wala ta kuma ta gane shi. A gani sun mun bukum wa umuyun hum la yaqiluna. Allah ya ce su kurame ne, bai ne, umuyun makafi ne, hum la yaqiluna al-mau'izata, ba sa gane wa'azi. Saboda haka Allah ya ce misalin wanda suka kafirci, misalin kafirai wanda ake kiransu zuwa ga tauhidi, wa man yad'u, da wanda kiransu ga anbiya kama annabawa, wa man kala qada ala qadami, wanda suka kan daga annabawa ila yawmil qiyama, zuwa tashi alqiyama, min al-qadabi, daga babu wala gawasa gawasa sairin khulafa da sauran abin kenan. Hazabar dai min huna zakara ma yadullu alayhi bi qawlihi kenan, bi qawlihi kamar salal ladina uka, wanda yake daga murya ne yana ihu. Wal ma'ana misal kufar, misalin kafirai ya dama sama'il mau'iza da rashin jin wa'azi, wal ayati da ayoya, wal barahin da hujjoji alqaqayya mai yanke kokonto, wa masal dahi da misal mai kiran su, wa huwa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam fi takrarin wa cikin mai jawazi, wal ayati da ayoya kenan, kamar masal ra'i. Annabi ya ce kamar misalin wanda yake Allah ce kamar misalin makiyayi ne, yushirul bahaima, yana shaida dabbobi alwahashiya irin na daji, ya sauke da muryar nan nasa ila misali zuwa iyal nata. Haka ma annal bahaima, kamar yadda ka san dabbobi wahashiya na daji, la yanfa'u biha saut, murya ba zai amfane su ba, wala ta ba ta gane shi ba, wala ta aqilu ma za ta gane shi, bal ba haka ba, la yashudu ba zai shaida ita ba ne illa larbu, sai dai duka. Misali zan sala misali kenan, kazalikal kufaru, haka nan kafirai, la yanfa'u bihim wa'izu, wa'azi ba zai amfani a cikin su ba, wa'azi kenan, wal ayati da wa'azi kenan, wa'izu wa'azi ba zai amfani ba, wal ayat bal ba da za ku fi dunya sayfu, sakayan sa cikin duniya kawai takobi da wa fil akhirah annaru, wuta kuwa wuta kawai gaba ɗaya wa zaba da zaban nata. To kaji misalin su kenan. Misalin annaba ka makiyayi ne, kai mai kiwo kana kiwon ainihin shanu da awaki, to suka koma kashe shi cikin garken zabin daji, kamar yadda kake ma shanu fillanci ka kada su su kada suna, to suka koma cikin zabin daji ka samu garken bareyi kana masa irin na shanu, Ka ɗauka bareyi irin shanu ne? Ka ɗauka garken kaji irin garken zabi irin garken kaji ne? To ba irin su ɗaya ba ne. Ka san abin da kake ciki, da ka saba a cikin kaji ne, ka kaɗa su sai ka san dawo nan, ka kaɗa shanu ka dawo nan, ka masa billace ka ga sun gyaru. To kai ka ɗauka shanu da garken bareyi iri ɗaya ne? Yadda kake ma shanu fillanci su ji, to kai ka ɗauka idan ka je wajen bareyi da zabi da zomaye, ka je ka samu garken zomaye, ka buga musu fillanci da sanda, kaga te bop te nan wajen, haɓa ina wannan te nan wajen. Aha, wannan duk wani maganin wa'azi ne ba zai faru ba. Ai wannan wa'azin kawai ka same ta ne kawai ka sharba mata sanda. To kaga wannan ne za ku daidaita da ita. Dole ne kawai a daidaita, tunda ka same ta da zuwa ka rauke ta da sanda. To yanzu na dole za ta musulunta. Dole ta musulunta. Tunda yanzu me ai ga sanda a kanta. Haka anna kaga annan nan zaka annaba suna musu wa'azi, su dinga musu wa'azi, su dinga musu wa'azi. Su musulmai sai su bi. To kaga misalin musulman nan kamar misalin shanu ne. Kamar misalin shanu ne tumaki, kaga suna da sauƙin kiwo. To amma kaje ka samu garken zabi a daji, wanda zabi ne irin da daji ba ma na gida ba, ka ce yadda ka saba da shanu haka za ka yi masu, kaga ba zai yiwu ba. To kaga zabin dajin nan dole daidaita da za a yi kawai sai dai ka sa sanda ka buge kawai, ko kuma ka sa suka gasa su kawai. Daga sanda kawai sai wuta. Saboda ko ka sa sandan nan ma yanzu tana ganin da za ta yi lafiya za ta gudu. To haka ne kafiri, ko ka kama shi ka zo da shi gida, shi fa na dole ne ba yanzu ba da zai samu mafaka zai ba gudu ba shi ba. To misali kenan, kamar yadda ka san dabbobi ne da mai kiwon na nasu yana nuna masu inda za su amfana, ga inda za su ci abinci su ƙoshi, ga inda za su sha su ƙoshi. Amma su shi dabba bai san amfani, bai san muhimmancin mai kiwon shi ba, bai san muhimmancin mai kiwon shi ba, bai san muhimmancin wanda yake daidaita shi ya shirya da shi da zai amfana ba, ya kaɗa shi ya je inda zai ci ya sha ya ƙoshi, ya sha ya ƙoshi, ya ci ya ƙoshi, inda kuma zai wahala ya gane shi, yana kakkare shi saboda ainihin ɓarayi su shigo cikin shi. Kuma shi ɗan yana neman ya zo ya kwashe shi ya kaɗa garken gaba ɗaya. Shi mai kiwo yana iyakan ba da gudunmuwan shi, amma duk da haka to shi kenan sai ɓarawo ya zo ya kaɗa garken. To kaga shaiɗan kenan, shi shaiɗan kaman ɓarawo ne shi, yana neman kai da garken ka ne ya zo ya ƙwace maka. Inda ka san annabawa suna kamar yadda su makiyaya suna kula da garken su, wani lokaci bacci ma ya gagara saboda me? Kan shaiɗan ya zo ya kwashe mashi garken shi. To haka nan ne shi annabi wani lokaci baya bacci saboda kan shaiɗan ya zo ya kaɗa mashi al'ummar shi, ya zama gaba ɗaya duk sun zama nashi. Ya shekaru na kiwon su, rana ɗaya da zuwa ya kaɗa ya tafi da su. To haka shaiɗan in an wasa sai ka shekaru kana wa'azi, da zuwa shaiɗan al'ummar na naka gaba ɗaya ya kaɗa su, shi ke da sun zama nashi gaba ɗayan su, kowa ya zama nashi, ya kwashe, ya zama garken shi. Ya zo da rudin shi, ya buga buga bindigan ɓatin shi, kowa ya watse gaba ɗaya, kaɗa ya tafi da sun zama nashi. To haka nan ne annabi da shi da al'umma, amma makiyayi ne da dabbobin shi, yana ibada iyakan ƙoƙarin shi yanda waɗannan dabbobi za a kai su wurin da za su amfana, a tsare su daga wurin za su cutu, a kai su wurin da za su ci, a kai su wurin da za su sha, a zo a wuni da su, a kwana da su, a wuni da su ne, a kwana da su, ana gadin su da rana, ana gadin su da dare. Haka ne ba ƙaƙƙautawa. Haka nan ne annabi yana kula da mutanen nan da rana, ya kula da su da daddare, saboda gudun kan shaiɗan ya zo ya fada ya batar da su ya kai su wurin hallaka. To kaga kamar misalin barawo ya zo ya kwashe garke, da zuwa kawai an kama yanyanka su ne kawai, an kama yanyanka su ne kawai gaba ɗaya, rana ɗaya yanka wajen 100 ne kawai. To kaga da suna wajen mai kiwon su ne, bai wuce a kama guda ɗaya ba. A ga can wurin ya fi masu, amma kaga zo hannu su faɗa hannun shaiɗan.
Walbayi tasma'u sauta ra'iha, tana jin murya mai kyan ta, wala tuba da gani su sun sun su wani kurame ne ko kuma bai bayi ne, umiyin makafi ne, wallahi kilo na mawaiza ba za ki mawaiza ta wa'azi kenan, ba sa kare wa'azi kenan. A kaulu kalba ayimi kamar da gobe alwa sha irin na daji, wai ko ba kamar insiya, kaga ainihin dabbobi na gida kamar shanu da tumaki, rubbama tasma'u sauta ra'iha wa tanzajur bihi, da yawa da zaran
A kamar dabbobi irin na gida kamar shanu, akwai shanu masu jin fillanci, in kai mata fulfulde ta san fulfulde.
Akwai sanda zaran kai fillanci za ka ga ta kawar. Akwai kuma in ta saba da Hausawa ne, kana mata Hausa za ta ji. Akwai kuma dabbobin da yake sun saba da Fulani, ana yi masa Fulfulde, ta gane abin da take nufi. To kaga waɗannan irin da gida suna da sauƙin ra'ayi. To kamar mutane ne waɗannan musulmai, yi masu wa'azi yana da sauƙi musulmai. Amma ka tara anna, ka je ka shiga cikin anna, to kamar ka shiga daji ne, ka samu garken zabi wanda ke su ba su ma san ka ba, baka san su ba, su san su ba, kawai ka je ne kawai sai dai illa ma sha Allah kawai. Wanda kai ma za su ɗauka kai ma zaban daji ne, kai ma za a ɗauka kai ma annan ne akai. Ka shigo cikin garken zomaye, to su za su ɗauka kai ma zomo ne, ba su ma san kuma ba, kawai ka shigo cikin daji, to kuma ka shigo da ƙasan anna ne kawai. To kaga samo zabun dajin nan a shigo da su na gida, kaga wani aiki ne aka samu. To shi yasa annaba suna aiki, suka ɗauko suka shiga daji ne su kamo zabin daji a yaƙi. An yi yaƙi, da aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, aka ji aka yi farauta, aka yi yaƙi, aka yi harbe-harbe, aka kakkamo zomaye, aka kakkamo bareyi, aka kakkamo gada, aka kamo ɓauna, da aka karkaro su, an kakkashe wasu, an kakkamo wasu, sai da aka yi yaƙi, aka yi iya da su naman daji, aka shigo da su gida, ga su nan naman daji. To ba duk an rigima da waɗannan ba za su zo nan? An ji can cikin daji ne, can cikin ƙasar an kamo su, aka dawo da su.
Saka da
Aka kamo waɗannan dole sai da tarkuna, sai da makaman yaƙi, in ba za su kamu ba. Aka kashe wasu, wasu kuma an fi ƙarfin su, sai a kewaye su, aka kamo su, a ɗaɗɗaure su, sai da igiya dole a ɗaɗɗaure su, in ba za su gudu. Saboda haka anna kaman zabi daji ne, in ka kamo sannan dole ba kaman kaji za ka saki duk inda za ta dawo gida, za ta dawo akurki. Ka saba da kiwon kaji, duk inda ta je ta kiwo za ta dawo gida. Shanu ma kuka basa can za su dawo gida da kansu. To banda zabi na daji, banda zomo, zomo ta dawo gida da kanta, baka san zomo ba, a lalle baka san zomo ba, sun mun ba kuma umin ba laƙi ne ke zomo ta dawo gida da kanta. Ka je ka kamo zomo sai ka ce a za ta dawo da kanta, zomon ta dawo da kanta, a ba zai yiwu ba, ka san zomo ba. Ai sun mun ba kuma umin ne fa laƙi nuna, ai ba za su gane ba. Ai sun mun ba kuma umin ne sun zomo, sun gada, sun zoman daji da su ainihin bareyi, su ɓauna, to duk sun mun ba kuma umin ne fa laƙi nuna. Wannan dole sai dai a je da bindigogi a harbe su, aka kamo su ne, kuma an kama su dole sai an ɗaɗɗaure su tukuna. Ɗaure su za a yi gida tukuna kafin saba da gida, saboda misalin anna ne waɗannan. Su kuma kamar shanu, tumaki, kamar misalin musulmi ne. Su ma kansu in ba an kula da sun ba, ai za su watse ne. Su kansu musulmi in ba a masu wa'azi sai su koma su zama na daji, sun koma sai su zama anna. Su ma musulmi in ba a masu wa'azi sai su koma kamar anna.
أشار بذلك إلى أن ثم وما بعد عليك خبر المبتدأ معذوبة بشاريا. وقوله ثم جمع جمع سمى جمع سمى كرما كنا لا يسمعون المواعظ بس زواجي ولا زجوا ساتوا. قوله بكم جمع أبكما أي لا ينطقون بالحق، باسا مغانا da gaskiya. وقوله أمي جمع أما لا ينظرون إلى الهدى، باسا duba zuwa shari'a nazar itibar irin da yanzu kenan. Wala yattabi'una, ba sa bin gaskiya kenan. Wa in kana suratul hawas mawjudatun, ko daga sura abin samu jingina abin haka abin samu na gaisu ga sura abin kamar iri ɗaya. Yanzu zaka ga ainihin kunni, zaka ga zomo ga falafalan kunni, kamar ta ji wa'azi, amma ina, ai wannan kunni nata da banza ne. Zomo ga manya manyan kunni, ta fi kowa kunni, ya kamata a ce ta fi kowa jin nasiha, amma ita ta fi kowa gudu, in ta wani bom ta gudu. To kaga duk wannan kunni nata na banza ne, ga falafalan kunni, amma wannan kunni nata da na shirme ne. A qawlu wa imlaqiluna, ba sa ganewa natijatan natija kenan ma qawla gaban nasa. Wa mimma yanasibu hadha al-mahalla, abin da ya dace wannan bagidan kenan ma barabahu nabi sallallahu alaihi wasallam min al-amsal, ga misalai kama fil hadis, kamar da cikin hadisi kenan min gareta ma rawahu Abu Musa, abin da Abu Musa ya rawaito shi radiyallahu ta'ala masa da nabi sallallahu alaihi wasallam kala ce inna masali sanan misali na misali ma ba sallallahu bihi min al-huda, abin da Allah ko da shi kenan daga shirya, kamar sallar rajulan ka mutun ya ta kawo ya ji wajen mutanen nasa, wa kala ce ya qawmi, ya ku mutane, inni ra'aytul jaysha, ni na ga sojojin yaƙi yaƙi, ya ni na gani ya ni a bi aini da idaniyan nan nawa,
Wa ana naziru, ni mai gargaɗi ne, uryanan tsirara. Wannan ja ta tsira kenan. Fa ba hu ta'ifatun min qaumihi, wasu mutane daga mutanen suka bi shi. Wa adalatu, suka yi sammako. Wa talabu, suka tafi ala muhulatin, bisa sannan sannan su. Wa kadzaba ta'ifatun minhum, wasu kuma suka karyata daga cikin su. Wa asbahu, suka wayi gari a makanan bagiran nasu. Fasabbahum jaysh, sojoji sai masu sammako. Wa alakaru, ta halakar da su kenan, wata ta tumbuke su. Fa zalika masalu ma bani, wannan shine misalin wanda ya bi ni. Wata ba ma jitu bihi, ya bi abin da zo shi kenan. Wa misalin ma asani, da misalin wanda ya saba mani. Wa kazzaba ma jitu, ya karyata abin da zo shi min alhaqi, da gaskiya. Wa fi ruwa an ruwa an Abi Sa'id, daga Abi Sa'id radiyallahu anhu, qala musa da Annabi sallallahu alaihi wasallam qala: tattabi anna sanana alladhina min qablikum. Annabi ya ce za ku bi hanyoyin wanda suke gabanin naku, shibran bi shibran, ta gada ta ga kenan, wa zira'an bi zira'in, zira'i da zira'i, hatta law dakalu huda da sun shiga kenan fi hujur labbin, a cikin ramin dawo kenan, la tabatumu, za ku bi su. Kunna muka ce: ya Rasulullahi, ya manzo Allah, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, al Yahuda wa nasara, kana nufin Yahuda da nasara? Allah ya ce: fa man, to su waye in ba su ba? Su waye in ba su ba? Za ku bi hanyar Yahuda? Sai ce Yahuda. Sai ce su waye in ba su ba? Wa fi ruwa kila ka ce: ya Rasulullahi, ka Farisa wa Rum, kaman Farisa da Ruma. Kale ce: wa manin nasu, to wasu mutane ne illa ulaka, ai su ne waɗannan dai sai kun bi su, Farisa da Ruma. Annabi ya ce a kwana a tashi sai kun wanda suke gaban naku. Suka ce Yahuda da sai ce Yahuda da Sara. Aka ce ka Farisa da Farisa ne, ce kamar su mana ƙwarai kuwa.
Wa kuma tishahani, Buhari da Muslim karanta hadisi. Wa fi ruwaya, wa ruwaya Abi Huraira, daga Abi Huraira Allah kara masa da Annabi sallallahu alaihi wasallam kala: ma na tukum anhu, abin da na ku nan zuwa ba shi ne ku ne sance shi. Wa ma amartu, ba abin da ku ware ku ne shi kenan, fa ba ku aikata minhum gare shi, masaratun gurgurda ikon naku. Wa inna ma alakal ladina min qablikum kasaratu masailihim, sannan abin da halaka da wanda gabaninku yawan tambayan nan nasu, waqti lafin da saban nasu, ala anbiya'ihim, bisa annabawan nasu. Wa annun gare sa Annabi sallallahu alaihi wasallam kala: inna ma masali sanin misalina wa masali ummati, da misali al'umma na, ka masali rajulun, ka misali namiji ya sauka da nara, ya kunna wuta, ya kunna wuta, fa ja'alat dawabu, dabbobi suka haɗuwar farashi da fara ya gane suna fada fiya cikin wuta. Wa ana akhidhu bi hujrihim, ni na riko da tumazagin nasu. Wa antum takrahuna, ku kuna kuza biya cikin darawakun. Wa Shekani wa Tirmidhi, Buhari da Muslim, Tirmidhi suka rawaito hadisi. Wa anhu Annabi sallallahu alaihi wasallam qala: kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Annabi ya ce da al'umma za su shiga aljanna sai wanda ya ki shiga aljanna.
Kaf kowa duk zai shiga aljanna sai wanda ya ki shiga aljanna. Alo suka ce: ya Rasulullahi, wa manya ba wa ko zai ki aljanna, wa ko zai ki shiga? Aya ce: ma bani da kalan janna, wanda ya bi ni, ma bani, wanda ya bi ni da kalan jannata zai shiga aljanna. Wa ma asani, wanda ya saba mana fakara ba haƙiƙa ya ki kenan.
Rawahu al-Bukhari, Bukhari janna hadisi. Rawahu al-Bukhari. Wa fi riwaya, an ruwa Jabir, daga Jabir radiyallahu anhu, kara masa ya kuli ya ce: ja'at al-malaikatu ila an-nabi,
Mala'iku sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, huwa na'im, Annabi yana bacci. Wa qala ba'dhum innahu na'im. Sai sashi suka ce: to ai yana bacci kuma. Mala'iku sun zo wajen Annabi yana bacci, suka ce to ai, sai dai ce to ai kuma yayi bacci,
innahu na'im. Wa qala ba'dhum, sashi ce: innal ayna na'ima wa qalbi yaqzan.
Yace ai idaniya tana bacci amma zuciyar ai yana ji ai. Faqalu, suka ce: inda da sahibakum hadha masala. Shikenan sai suka ce: kun ga wannan mutumin naku haza yana da wani misali, fa darabu lahu masalan, ku sanya mashi misali.
Faqala ba'dhum, sashi ce: innahu na'imun, shi mai bacci ne.
Ai yayi bacci kuma. Wa qala ba zai ce: innal ayna na'ima wal qalbu yaqzan. Idaniya tana bacci amma zuciya yana faɗake ne. Wa qalu, suka ce: misalu misalin sa kamar salar da ka annu ta namiji ne bana dara, ya gina gida, wa jala fiya ma da bata, ya sanya kabaki a cikin ta,
wa ba sada'iyan, ya yi mai kira, wa man ajaba da'iya, wanda an sa mai kira yi da kalar dara zai shiga gida, wa kala zai ci minal maduba daga wannan kabakin. Wa man la yajib da'iya, wanda bai bi mai kira ba, lan ya da kula dara, ba zai shiga gida ba. Walan ya ku minal maduba, ba zai daga wannan kabakin ba. Fa suka ce: awwaluha,
ku fassara mashi ita lahu gare shi kowa dan ya gane ta.
Fa qala ba ta ce: innahu na'imun, shi mai bacci ne. Wa qala ba ta ce: innal ayna na'ima, bai mai bacci ne, wal qalbu yaqza, zuciya kuma yana fadake ne. Fa qalu, suka ce: fadaru aljanna, gida ita ne aljanna.
Wadda'i mai kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kama ajaba Muhammadan, wanda ya san Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, faqad ata Allah, hakika bi Ubangiji. Wa ma asa Muhammadan, wa min saba annabi sallallahu alaihi wasallam, faqad asa Allah, hakika sama Allah. Wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam farkon annabi ya kasance tsani ne bainan nasi, tsakanin mutane kenan da ubangijinsu. Rawahul Buhari wa Tirmidhi. Annabi tsani ne tsakaninsu da mutane. Duk mutumin da ya taka tsani zai hau sama, wanda ya ki tsani kuwa ba zai hau sama ba. Annabi bambanci ne tsakanin da mutane. Annabi ya tsakanin da Ubangiji, ba za ka sadu da Allah ba sai ka bi ta annabi Muhammad. Wanda babu Allah ayyun ruh atahu min ghairi fala yadkhulu. Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lahu.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. يا أيها الذين آمنوا، يا كون كبار gaskiya، كلوا من طيبات حلالات ما رزقناكم واشكروا لله. Ku ci daga daɗaɗa abin da muka azurta ku, washkuru lillah, ku gode ma Allah, ala ma khalla lakum, bisa abin da Allah halitta maku, in kuntum iyyahu ta'budun, idan kun zama kuna shine kuke wa bauta. Qulu ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuna warga jarra adatullahi, al'ada Allah ta gudana fi kitabi, a littafin nasa, galiban galiba munada ta ahli Makka, ta kiran mutanen Makka biya ayyuhan nasu, mutanen Makka ce ya ayyuhan nasu. Wa munadatu alal Madina biya ya ayyuhal ladzina amanu, kiran yan Madina ce ya ayyuhal ladzina amanu. To kaga na aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, to kaga kiran mutanen Madina ne. Idan aka ce ya ayyuhan nasu, to ana nufin ya mutanen Makan kenan. Mutanen Makan ya ayyuhan nasu, mutanen Madina ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu. Qawlu halalat ay mun talzat masu daɗi kana ta kasance aula ko ba ka ba. Awul murad, abin da ake nufi al mustalizat masu daɗi. Wata kaddama tarihi zalika, tan kada wancan nan ka riga gabatu kulle dukkaninsa. Wa talaqu tayyiba, ana wata mai tsarki kenan, fi ghairil makulati, a cikin wani abin da ake ci kenan, ala zahiri wa zahiri. Ala Allah ta'ala da kasance wata yamma sa'idan tayyiba, ku nemi ainihin wato ainihin ƙasa tayyiba mai tsarki. Kaga wannan ƙasa tayyiba ɗin nan ba ana nufin mai ci ba a ci ba ne, ana wawaita tayyiba fi ghairil makulati, abin da ba ci ta sabata yamma sa'idan tayyiba, ƙasa mai tsarki. To kaga ƙasa mai tsarkin nan ba ana nufin za a ci ba ne, kaga wannan ba na ci ba ne. Qawlu min tayyibati ma min tayyibatin nan min tab'idiyya ne fi mawdi' al-maf'ul wal amru lil wujubi bi sunna bi nisba dangantuwa li iqamati al-bayyina, tsaye da hujja, wa lil iqamati al-bayyina wa nadbi da ainihin wato musammanci bin nisba da dangantuwa kenan, isti'ana da neman taimako ala umuril al'amura kenan, al-mandubata abin sura kenan, walil ibaha kuma na ibaha ne in kana idan ya kasance kenan tafakkuha, idan ya kasance tafakkuha ana cin marmari ne, a wata basu nan kwakwa shimfiɗuwa ne. Walau ma razaqnaka muka azza ku yasu yana inganta an takuna ma masdariya amin tayyibati razaqna wa razaqna iyyakum ka aztaku, aw ismul mawsul wal jumla sila aw nakiratan mawsulatun wal jumla jumla subhana sama kenan min tayyibati shay alladhi razaqnakum, wanda muka azta ku shi kenan razaqnakum. Wa yuqadu min zalika, abin da ku daga haka, anna razaka sana arziki babu halal, shi arziki wani sashi halal ne, wa babu gairu halal, wani sababa na halal ba ne, ko kuma mazhab halal sunna. Idan aka ce arziki, to akwai arziki mai kyau, akwai arziki wanda ba kyau. Su kuma ma'uta suka ce a inda aka ce arziki ne kawai mai kyau ne, amma in ba mai kyau ba ne to a ba arziki ba ne. Kamar wanda ya tara kuɗi da kuɗin sata, to wanda ya tara kuɗi da kuɗin zina, to wanda ya tara kuɗi da kuɗin shan giya, to kaga wannan yana da arziki amma ba mai kyau ba ne. To su maza sai su mutu za su ce a wannan ba arziki ne ba, arziki mai kyau kawai Allah baya azurta wannan, ba Allah ne azurta shi ba.
Wanda ya tara kuɗi da kuɗi mara kyau, ba Allah ne azurta shi ba. Su ka Allah sai a'a, wani lokaci Allah yana azurta bawan shi arziki mai kyau, wani lokaci azurta bawan shi arziki mara kyau. Kowanne daga Allah ne.
Kuma amartu kan kankade shi biya wal kitabi, farkon littafi na Jami'u Saliki ala mazhab Imam Malik, bi qawlin tana fi a cikin halala wal makruha wal muharrama yarzuquhu razzaqu indal ulama. Man qala illa al hilla zaka man gawa wa kalafa al ashya qarran wa hawa. Halala wal makruha wal muharrama yarzuquhu razzaqu indal ulama. Man qala illa al-hilla zaka man gawa wa kalafa al-ashya durran wa hawa.
Halala wal makruha, da halal da makruhi, wal muharrama, da abin haramtawa, yarzuquhu razzaqu indal ulama. Allah razzaqu yana azurta shi a wajen malamai. Man qala illa al-hilla, wanda ya ce Allah ba azurta komai sai halal, zaka man gawa, wannan shine halakakke ba mu'tazili kenan. Mukalafa la shay qurran wa hawa, ya saba ma shehunan tauhidi kaf, wa hawa ya husulmiya a cikin wutar jahannama.
Qulu washkuru lillahi, gode ma Allah, ayi ta gudu kurji annan nema cewa nema sadarata mai gangarwa da gare ku min Allah, daga Allah, huwa bi zalikal ma'ana wajibun, wajibi ne. Wa inkaru kufr, inkarin sa kafirci ne, kafirci ne. Wal ma'ana
raqibu, fi muraqaba fi kulli lazata, a cikin dukkan hararo, inda kulli ni'matin min Allah, dukkan ni'ima daga Allah ne. Wa huwa bi hadha al ma'ana, da wannan ma'ana manduban, mandubi ne, lianna hadha maqamul hawas ne, bagire na hawasul hawas. Walau in kuntum iyyahu ta'buduna, idan kun zama kuna bauta mashi, in shartiyya wa kuntum bi shartin wa ta'u ismuha wal jumlatu ta'buduna khabar labarinta, wa iyyahu kuma fa'ulun ta'buduna qaddima an gabatar da shi, ra'ayat al fawasil wal hasr wa jawab sharti mahzufu dalla alayhi al-amru ay fakulu min tayyibati ma razaqnakum, sai ku ci daga daga kamin daga azurta ku, wa kulu, ku ci min tayyibati ma razaqnakum, daga dadan daga azurta ku kenan. Washkuru lillahi, ku gode ma Allah idan kun zama ku kai musu bauta kenan. Ku ci abu mai daɗi, ku gode ma Allah. Abinda muka azurta ku, to sai ku ci, ku ci alhamdulillah. Allah baka abu mai kyau sai ka ci, ka ci alhamdulillah. Saboda haka sai ka ci alhamdulillah. Inna ma harrama alaikum al-maitata, alhamdulillah.
Allah ƙara manzo Allah sallallahu alaihi fadila.
Amin. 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 Amin.
Salafin Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Lafiya Allah ka nuna lafiya.
Amin.
Magabatan mu, sabon kabari, tsohon kabari, da musulmi tun zamanin annabi har da mu.
Amin.
Ayi za ka sai gafarta musu. Inda mu ta zo da samu cika da kyau da imani.
Amin.
Lafiya, lafiya addinin mu. Tariƙan mu da aƙidan mu da ƙasar mu baki ɗaya.
Amin.
Abinda muke jin tsoron sa Allah kai mana hijabi gabarin sa.
Amin.
Dukkan tsanani Allah kai mana tasirin sa.
Amin.
Allah ka mana kofin alhairai. Dukkan ƙofar sharri Allah kulle.
Amin.
Kowa ya sana'in shi na alheri Allah ka samu shi albarka a cikin sa.
Amin.
Abinda za mu ci mu sha mu sarrafa mu sarrafa mu talaka min tasirin sa.
Amin.
Allah ya, Allah ya sharifan mu. Shugabannin mu, malaman mu, iyayen mu, kakannin mu, ƴaƴayen mu, jikokin mu maza da mata.
Amin.
Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ya, Allah ya muridan mu.
Amin.
Malaman mu, sabon malaman masoyan mu.
Amin.
Duka Allah sa mu zauna lafiya. Allah ya, Allah ya kadiman mu.
Amin.
Allah ya, Allah ya gidajen mu.
Amin.
Allah ya, Allah ya muridan mu. Malaman mu, sabon almajiran masoyan mu duka Allah sa mu zauna lafiya. Allah ya, Allah ya matayen mu, sadakan mu, maƙotan mu duka Allah sa mu zauna lafiya. Allah ya, Allah ya masallatan mu, makarantan mu, masana'antun, masarautun mu, gonakin mu, kasuwannin mu da dabbobin mu duka Allah sa mu zauna lafiya. Allah ya, Allah ya masallatan mu. Allah ka ba mu kaka mai albarka, rani mai albarka, bazara mai albarka. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zauna da mu lafiya. Matan masu kyau Allah ya sauke su lafiya. Wanda suka sauka lafiya Allah mun gode, Allah ka raya su, Allah da Jama'an da suke tafiye-tafiye Allah ka tsare. Allah sa je lafiya, Allah sa dawo lafiya. Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ya tunkuɗe mana sharrin kafirai. Munafukai ba su ga annabi ya zalimai munafukai biya mu su jin daga Allah ka mana maganin su. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Dukkan fitina Allah ka mana magani shi. Allah sami azumi lafiya.
Amin.
Allah sami karatu lafiya.
Amin.
Allah sami idi lafiya. Allah sami idi lafiya. Allah sami idi lafiya. Allah sami sallah lafiya. Mi karatu lafiya, mi azumi lafiya, mi sallah lafiya, mi idi lafiya. Da abin da za mu ci, da abin da za mu sha, da abin da za mu sadaka, da abin da za mu Allah tabbata mana da shi.
Amin.
Alkhairin da ake samu a watan Allah ka ba mu.
Amin.
Arzikin da ake samu a watan Allah ka ba mu.
Amin.
Yancin da ake samu Allah ka ba mu. Ladan da ake samu, da yancin da ake samu, da zarafin da ake samu a wannan wata Allah ka ba mu.
Amin.
Allah ka ba mu albarkan da ake samu a wannan wata.
Amin.
Ladan da ake samu Allah ka ba mu.
Amin.
Wanda suke taimaka wannan tafsiri Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah shi maku albarka. Allah ya ji kan iyaye da kakanni. Allah ya sa gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa wani da jama'a lafiya. Allah ya sa wani da jama'a lafiya. Allah ya kowa da sakaya da alheri. Allah ya ji kan iyaye da kakanni. Allah ya sa rabu da iyaye lafiya. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa wani da jama'a lafiya. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu cika da Fatiha da salatul Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله.
Mawaddatu Qur'ani, mawaddatu Hashimi, mawaddatu qurbahu liza sirtu warisa. Kalifat Qur'ani, kalifat Ahmada, kalifat Tijani, giyasal mugawisa. Daga mugawisa Lagos.
لك
Ya liban nabi, am ya gausi. Ya liban nabi.
Don taro Allah kara mu da Inda mun gane Allah ya kara gane.
Am ya gausi Lagos. Maulana.
Gane ba Allah kamar na Salafiyan Allah ka ba su lafiya.
Am ya gausi. Ya liban nabi.
Muke lafiya Allah karin lafiya.
Amin.
Magabatan mu sabon kabarin kabarin na musulmi.
Amin.
Kamar annabi Adam har zuwa zuwa ga mata musu.
Am ya gausi.
Da mu ta zuwa da samun cika da kyau da imani.
Am ya gausi.
Lafiya lafiya addinin mu.
Ya liban nabi.
Ayyukan mu da aqidan mu da kasan mu baki ɗaya.
Am ya gausi.
Abin da muke jin tsoron sa Allah kai mana hijabi gabarin sa.
Am ya gausi Lagos.
Dukkan zamani Allah kai mana tasirin sa.
Am ya gausi.
Allah ka buɗe kofin alkhairai. Dukkan kofin shari'a Allah kulle mana shi. Kowa da sana'a shi na alheri Allah ka samu shi albarka cikin sa. Abin da za mu ci mu sha mu sadaka mu sira mu sadaka mu tasiri sa albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Am ya gausi.
Allah zannan da mu lafiya. Lafiya lafiya sharifan mu. Shehunan mu, malaman mu, iyayen mu, kakannin mu, yayan mu, jikokin mu maza da mata. Allah zannan da mu lafiya. Lafiya lafiya muridan mu, kadiman mu, sabban almajiran mu, mu duka Allah samu zauna lafiya. Lafiya lafiya gonakin mu, kasuwannin mu, dabbobin mu, masallatan masallatan mu, gonakin mu, kasuwannin mu, dabbobin mu. Samu zauna lafiya. Matan masu gyara sauke su lafiya. Wanda suka kafa lafiya Allah mun gode Allah kara mana su Allah da alaihi. Jama'a mu da suke tafiye tafiye Allah ka tsare. Allah sa je lafiya, Allah sa dawo lafiya. Allah sa mu yi azumi lafiya. Allah sa mu yi idi lafiya. Allah sa mu yi karatu lafiya. Mu yi azumi lafiya. Mu yi karatu lafiya, mu yi azumi lafiya, mu yi idi lafiya. Allah sa mu yi azumi lafiya. Allah sa mu yi karatu lafiya, mu yi idi lafiya. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Matan masu gyara Allah sauke su lafiya. Suka sauka lafiya Allah mun gode maka. Masu taimaka wannan karatu Allah saka muku da alheri. Muridi Allah saka da alheri. Allah salatul Fatiha.
Fatiha da salatul Fati. Wani shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sallallahu ala Muhammad ya rabbana.